Kwamishinan ilimi na jihar Kano, Gwani Ali Haruna Makoda, ya bayyana damuwarsa kan yadda wasu iyaye ke sakaci wajen tura 'ya'yansu makaranta a lokacin da aka dawo daga hutun zango. Ali Haruna Makoda ya bayyana cewa rashin tura yara makaranta a ranar da aka koma karatu na mayar da ƙoƙarin da gwamnati ke na magance matsalar yawan yara marasa zuwa makaranta a faɗin jihar.
Daga gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta. Makarantu ne da ajujuwa mun ƙara, kujeru ne muna ta bayarwa, koyaushe a cikin yin su muke. Kayan makaranta mun bayar, kayan rubutu karatu mun bayar. To me kamata iyaye su yi ƙoƙari su ma su duba amana 'ya'yan nan da Allah ya ba su, a riƙa tura su makarantar. Wannan shine matsalar da muke samu. Kaga idan ka duba, musamman aka ce lokacin a farkon sati, in an ce an koma makaranta, sai kaga in ka shiga wata makarantar sai hankalinka ya tashi, sai ka ga ɗaliban ba su faka ƙirga su ba. Makaranta da ɗalibai 500 ko 600, sai ka je ka samu ba su fi guda 50 ko 60 a makarantar ba da aku. To irin wannan ba daidai ba ne. Radda duk kana yaron kai koma makaranta, ci baya ne, domin sai ya zo abin da ba koya masa ba, sai ya zo ya sake kacin wannan abu, to ka kame da shi ba. Saboda haka da Allah da Nabi, ina kira ga iyaye, haɗin kan nan shine a ba gwamnati haɗin kai. Ilimin nan ba mu da abin da ya fi shine bedrock na komai. Saboda haka a yi ƙoƙari da Allah yaran nan a riƙa tura su makaranta. Ilimin nan na firamare ya zama dole kuma kyauta ne. Saboda haka a yi ƙoƙari, domin wannan ita za ta sa ma mu rage yanayin adadin yara da ake ce mana muna da su waɗanda ba sa zuwa makaranta, wanda kowa ya sani mu Kano muka fi kowa yawan irin waɗannan yara. To ta za mu magance wannan abu? Illa iyaka sai da haɗin kan iyaye. Kuma ina so ina godewa wato ƙungiyoyin nan na SBMC da PTA da NUT da su kansu ASCON da gaba ɗayansu, wato suna ƙoƙari matuƙa da gaske wajen wayar da kai. Kuma ina fatan da su da iyayen dama ake haɗuwa a ci gaba da yin wannan ƙoƙarin domin a tabbatar da cewar an fitar da jaki daga duma.